Cinnamon rice. Yau za mu yi. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go!
Nan take na ɗau buhun shinkafa na juye, sai na zo na wanke shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. To soya shinkafan ne daidai misali sama sama, ta ɗan fara soyuwa, sai na ɗan zuba albasa, gashi nan kamar yadda kuke gani. To ta wannan ɓangaren kuma sai na ɗauko kifi na, gashi nan kamar yadda kuke gani, yayyanka shi, sai na zo na samu ruwan lemon tsami na juye a kai na wanke. Nan kuma seasoning ne da kuma spices kala kala na haɗe, sai na zuba man ƙuli, gashi nan kamar yadda kuke gani, na saka garlic and ginger na jujjuya, sai na zo na juye shi akan kifi na, wato za a yi marinating. Nan take na zo na fara soya kifi na, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ta wannan ɓangaren kuma kayan miya ne na zuba baking powder, na saka garlic and ginger, black pepper, cardamom, yaya cinnamon, fennel seed, star anise da kuma seasoning. Daga nan kuma sai na zo na juye shi akan soyayyen kifi na. Ta wannan ɓangaren kuma na zo na zuba kayan miya a cikin mai, na zo na saka yaya cinnamon, sannan sai na zo na zuba ruwa, sai na ɗauko saffron na zuba, sannan na ɗauko bay leaf na zuba, na ɗan zuba seasoning, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai na ɗebo soyayyen shinkafa ta ma na zuba, nan curry ne da kuma colorful na sa, sai na ɗan jujjuya. Wow! Shinkafa ta ta yi ready. Nan take na ɗauko vinegar na zo na wanke cabbage, sai na zo nake haɗa coleslaw ɗina, gashi nan kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah. Nan take sai muka zo muka ringa sassaka kifi a kowane takeaway, sannan muka ɗauko coleslaw ɗinmu shi ma muna zuba a cikin kowane takeaway. Haka muka ringa sassaukewa muna cika zubawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, muka fito waje muna rarraba al'umma. Alhamdulillah, gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan abu da muka yi ba da kuɗinmu muka yi ba, akwai wani bawan Allah Ismail da kuma wata baiwa Allah Maryam daga Facebook ta turo mana sefa, wanda adadin kuɗin ya kai ₦200,000, shi kuma Ismail ₦100,000. Muka haɗa muka yi wannan abinci, gashi nan kamar yadda kuke. Alhamdulillah, muna ta bawa bayan Allah. Ga wanda yake so shi ma ya bada wani abu, to ga account number nan a sama. Wato abincin nan ba ƙaramin yin daɗi ba. Sorry. Sai wanda ya ci dai wannan abinci. To gashi nan kamar yadda kuke gani dai, muka bi muna ta ba bayan Allah. Wannan masallacin Ja'in ne, shi ma muka je muka ba bayan Allah. Daga nan kuma sai ga ma asibitin Murtala. To da muka je asibitin Murtala, ɗakin 'yan karaya muka je, su ne suka fi kwana, sai kuma ɗakin yara. Dama su ne suka fi zama. Alhamdulillah, gashi nan kamar yadda kuke gani, su ma muka je muka bi ɗaki ɗaki, muka je muka ba da abinci. Alhamdulillah.